عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هو عبد لله فلا يعبد، ورسول من الله فلا يكذب، بل يجب أن يطاع ويتبع، ولا يعبد الله إلا بما شرع. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Umar ibn Abdulaziz, wanda ke GRA a Bauchi, a bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi a garin Bauchi. Kamar yadda muka saba haɗuwa a cikin wannan wata mai albarka dan karatu cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon abin da Allah maɗaukaki huwace mana tare da fassara shi gwargwadon fahimta zuwa harshen Hausa. Yau kuma ya dace da dare na 13 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1434, wanda kuma shine ya dace da wuni na 22 ko 21, 21 ga watan bakwai shekara ta 2013 miladiyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu duk abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, abin da ke kuskure ne kuma Allah maɗaukaki ya gafarta mana ya yafe mana. Kafin mu fara karatu, tambayoyi suna ɗan yawa ba mu fara karatu. Ina ganin babu laifin mu ɗan karanta ko da tambaya guda biyu a cikin tambayoyin da 'yan uwa suka aiko. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, me ya hukuncin mai amai lokacin azumi? Wanda ya amai yana cikin azumi, aman ne ya zo masa, ba wai shi ya kakalo shi ba, to azuminsa bai karye ba. Amma duk wanda ya kakalo amai da kansa ya yi amai ɗin, to azuminsa ya karye. Akwai bambanci tsakanin mutane guda biyu. Wanda shi aman haka ya zo masa ba shi ya kirkiro shi ba, azuminsa bai karye ba. Amma duk mutumin da ya kakalo amai, to shi kuma azuminsa ya karye. Saboda haka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qa'a fala qada alaihi wa man istaqa'a fa alaihi qada. Duk wanda ya amai to ba ramuko a kansa, amma wanda ya kakalo amai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa alaihi qada, ramuko ya tabbata a kansa. Tambaya ta biyu yake cewa, malam, meye hukuncin wanda mazi ya fito masa da rana a lokacin azumi? Wanda mazi ya fito masa a cikin wuninsa yana kuma cikin azumi, malamai sun yi magana guda biyu a kansa. Kashi na farko, malaman da suka tafi akan cewa mazi, fitar mazi yana daga cikin abin da ke karya azumi. Kashi na biyu, malaman da suke ganin cewa mazi fitarsa ba ta karya azumi. Su dai kashi na biyu suka ce abin da ya sa saboda su ba samu wani dalili cikin Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ta ce fitar mazi yana karya azumi ba. Ba a cewa kuwa kaza yana karya azumi sai an samu dalili cikin Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce su ba su samu ba, ba su gani ba, da haka shi yasa suka ce baya karya azumi. Amma kashi na farko, su da suka ce yana karya azumi, suka ce babban dalili da yasa suka ce yana karya azumi, suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, Allah maɗaukaki yana cewa, kullu Amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa dukkan aikin da dan adam zai yi nasa ne, sai dai azumi. Azumi kan Allah madaukake ce nawa ne, ni kadai na san abin da zan saka wa mai azumi da shi. Karshen hadisin sai ya ce yatru yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Yace saboda ya bar cin abincinsa, ya bar shan abin shansa, kuma ya bar sha'awarsa saboda ni. Suka ce ashe abin da aka umarci mai azumi ya bari, ya nisanci cin abinci, ya nisanci shan abin sha, kuma ya nisanci sha'awa. Saboda haka suka ce to mazi ko fitar mazi yana daga cikin sha'awa, dan haka idan ya fito azumi ya kare. To kaga wannan a zahiri ba zai iya zama dalili ba, domin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ruwaito daga Allah subhanahu wataala cewa mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda Allah. Wannan abin da aka faɗa aikin da mai azumi yake yi a cikin azuminsa, domin an hana shi cin abinci, an hana shi shan abin sha, an hana shi kusantar iyali. To shine wannan abin da hadisi yake magana ciki. Amma shi hadisin bai yi magana akan hukuncin mutum idan mazi ya fita masa. Cin abinci da shan abin sha wannan an riga an yi ijma'i akan cewa suna karya azumi. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ce idan ɗayan ku yana azumi sai ya manta, sai ya ci abinci ko ya sha abin sha, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce kada ya damu, Allah maɗaukaki ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Wannan yana nuna da ba mantawa yi ba, azumin sa ya samu matsala. To kaga ijma'i ya kullu kan ci da sha. Amma suka ce har yanzu shi dai wannan hadisin kawai yana magana akan abubuwan da aka haramta, ya ce sha'awa a dunkule. Suka ce sha'awa kuma mun san sha'awar da aka hana, lalle mutum an hana ya kusanci iyalinsa. Hakanan dukkan abin da zai yi ya kusa, ya wato ya tayar masa da sha'awarsa an hana shi, saboda akwai hadari a ciki. Abin da hadisin ke ne ke karantarwa. Amma hadisin bai magana akan maziyi idan ya fita ba. Ina ba ta gane. Da haka suka ce wannan ne ba zai zama dalili na cewa fitar maziyi yana karya azumi ba. Lalle yana daga cikin abin da ya wajaba mai azumi ya kiyaye. Duk wani abin da zai sa ya motsa masa sha'awarsa, a yana daga cikin abin da aka hana shi. Domin motsa sha'awarsa yana daga cikin abin da zai kai shi zuwa ga halaka, ya je afka wa matarsa alhali kuma yana cikin azumi. Da haka sai sha amma Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ta ruwaito tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana sumbantar matarsa, yana sumbantar matarsa kuma yana azumi. Sai ta ce amma ba ku sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi ku iya kare sha'awarsa. Wato kenan ku akwai hadari a wajen ku, wajen ku sakankance ku rinka wasa da matan ku ko ku rinka sumbantar matan ku, dan ba za ku iya mallakar sha'awar ku irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mallakar sha'awarsa. Ina fata an gane. Dan haka a wannan hadisi kai tsaye ba zai zama dalili da yake nuna cewa fitar maziyi yana karya azumi ba. Dan haka ya rage abu ɗaya, shine mutum wajibi ne nisanci dukkan abin da zai iya tayar masa da sha'awa cikin azumi. Amma idan kuma ba shine ya je yayi abun ba, haka kawai yana zaune sai wani tunani ko sai wata mace ta wuce sai ya kalle ta, kallon da shari'a bata yadda ba, ya aikata haramun kallon da yi, sai maziyi ya zo masa, to fa azuminsa bai kare ba. Ingantacciyar magana azuminsa bai kare ba, domin babu dalili kai da cikin Alkur'ani ko cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce azuminsa ya kare. Ba ka cewa ba azumin mutum ya kare sai ka samu dalili daga Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan su ne tambaya guda biyu da za mu amsa. Idan ba ku manta ba, jiya mun karanta ayoyi guda biyu da suka yi magana akan giya da caca da gumaka da kuma wato a ko kace ka iya cewa duba, wata duba da Larabawa suke ta hanyar kibau. Wannan ayoyin Allah ya karanta su, sai dai lokaci bai ba mu dama mun faɗi matsalolin da muke so mu tattauna akan su gaba ɗaya ba. Da aka za mu sake tashi a cikin wannan aya, wato aya ta 90 cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah maɗaukaki: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان
Wal maisir, da caca, wal ansab, da gumaka, wal azlam, da kibau da kuke yin duba da su, rijisun, gaba ɗayan su Allah maɗaukaki ya dunkule su, ya ce gaba ɗayan su kazanta ne, min amali shaitan, kuma suna daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, ku nisance shi, shi kazantar ko shi aikin shaitan din, la'allakum tuflihuna, ko ku samu rabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ana samun rabon Allah ne ta hanyar bin umarce-umarcensa. Idan ka bi umarce-umarcen da Allah madaukake umarce ka, ka bar abin da Allah madaukake ya hana ka, ta hanyar haka kake samun rabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu rabo. A cikin wannan aya Allah madaukake ya ƙirga abubuwa guda huɗu. Na farko giya, wannan muka ɗan yi bayani akan ta jiya a karatunmu na jiya. Tana daga cikin abin da dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi ijma'i akan cewa giya haramun ce. Kamar yadda muka karanta mataki-matakin da aka bi kafin aka haramta giya gaba ɗaya a cikin addinin musulunci. To idan aka ce giya, asali a larabci akan ce alhamru. To idan an ce giya, ba fa ana nufin giya kawai ita ce giyar da ake sayarwa a kwalba ake ce da ita giya. A'a, dukkan abin da yake lulluɓe hankali, mutum ya gushe daga hankalinsa, sunansa giya. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala wata rana yana khalifa, ya hau munbari ya hutuba, ya ce ya ku mutane, ku sani, giya dai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi ne da abubuwa guda biyar. Yace da abubuwa biyar ake yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yi da dabino, ana yi da sha'ir, ana yi da alkama, ana yi da al'asl, zuma. Duka waɗannan ana yin giya da su, da kuma inabi shine na biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar sai na Umar ya ce da su ake yin giya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma wal khamru ma khamara al aql. Amma abin da ake cewa giya shine duka abin da yake rufe hankali. In dai za ka sha abu, ka yi abin da wato baka cikin hankalinka kai wannan abu, to wannan abin sunansa giya. So an kira shi giya ko ba kira shi giya ba, ina fata an gane. Kenan duk wani kaya, abubuwa da ake sha yanzu aka kirkiro su na zamani waɗanda suke kusa da hankalin mutum, ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin faɗin Allah maɗaukaki, innamal khamru. Da haka wanda ya ɗauki wani abu daga cikin abubuwan da asali ma ba a yi su don sha ba, ya je ya sha don ya bugu, sunan wannan abin da ya sha giya. Kun ga dai abin da ya shahara ake sha irin su solution. Asali dai solution an yi shi ne ba don sha ba. Abu ne da aka yi shi saboda a sa a jikin abin da ba shi da rai, a jikin taya, a liƙe taya da shi. Amma wani abin takaici kuma, mutane kuma sai suka ɗauke shi, sai suka mai da shi abin da za su sha kuma su. Wannan abin ya zama giya. In ka yi aiki da shi akan abin da aka yi shi, to ba sunansa giya ba. Amma idan ka yi aiki da shi akan me? Akan maye, to ka sha giya. Ina fata an gane. Duk wani abu da aka yi na magani wanda an yi shi ne ba don maye ba, maganin mura, asali an yi shi akwai wani percentage wanda in ka sha zai maka maganin mura, sai ka zo kai sai ka kai overdose ɗinsa saboda ka bugu. Abin da kai ɗin nan, overdose ɗin nan da kai, sunansa giya ka sha. Ina fata an gane. Kenan duk galibin abubuwan da matasa suke sha, ko ka ce duk abubuwan da matasa suke sha yanzu su fita daga cikin hayyacinsu, sawa'un wannan abin sha ake yi, ko kuma wannan abin sheka ake a hanci, ko abin busawa ake irin kamar su wiwi. Domin duk suna daga cikin abin da suke bugarwa, su fitar da kai daga hayyacinka. Ko dai ka rinka rashin kunya da yawa, ko kuma kai ladabi ya wuce iyaka. Kasan yana faruwa. Wani in ka ga yana ladabi sai ka ɗauka mutumin kirki dan baka sani ba, ashe wiwi ya sha. Ko me ka ce sai ce to, sai ka ga ɗan ƙaramin yaro ma ɗan shekara 3 sai ba shi umarni, sai ka taɓa maki ka ce ka ga wani mutum da sauƙin kai. Kan ne ya yi sauƙi saboda an sa masa wani abu, shi yasa ya sauƙi. Duk wannan abin sunansa giya, kuma Allah maɗaukaki ya haramta shi. Kuma mun faɗi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ce dukkan mutumin da ya mutu yana shan giya bai tuba ba, to sai Allah maɗaukaki ya shayar da shi gumin yan wuta. Bayan shi ma wato azabar da za a yi masa, akwai wata azaba tasa ta daban, sai an tattaro gumin yan wuta an tura masa a cikinsa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkan mutumin da ya mutu yana sha bai tuba ba, to Allah maɗaukaki ba zai ba shi giyar aljanna. Ba aljanna akwai giya, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani ko fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma wasu ƙoramu na giya waɗanda suke masu daɗi lisharibi daga masu sha, wanda ba ta bugarwa, ba ta sa ciwon kai, ba ta sa ka yi hargowa, ka zagi wani, ka yi faɗa da wani, ka faɗa ka yi abin da ya dace, ka yi abin da bai dace ba, ka kashe ma wani, domin yana daga cikin abin da giya take iya sawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta tsine wa giya da duk abin da ya shafi giya. Ba ita kadai ba, a'a, ita kanta giyar Allah madaukake ce ya tsine mata. Da mai shanta Allah ya tsine masa, da wanda yake shayarwa, ma'ana shi ba shi yake sha ba, amma zai iya saya ya ba wasu su sha. Kaga yan siyasa da suke sayan solution da barasa su rinka ba wa matasa su je su rinka aika aika, su ma su shiga cikin wannan. Masu shayar da ita, haka manzo Allah ya ce su ma Allah ya tsine musu. Da mai saya, da mai sayarwa, da mai dako, da wanda ya sa a yi masa dako a kawo masa, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa. Da mai yinta, da wanda ya sa a yi masa, su 10 haka manzon Allah ya tara su gaba ɗaya. Allah ya ce Allah maɗaukaki gaba ɗaya kwashe musu albarka saboda munin giya. Abu na biyu shine caca. Ubangiji ta'ala ya hana caca a cikin wannan aya. Almaisir. Idan aka ce almaisir kuma, kowace irin caca da ta da da ta yanzu ta shiga ciki. Domin asalin almaisir wata caca ce da Larabawa suke yi, da kibiya suke yi. Caca ce amma ta kibiya. To ba ita kadai ba, dukkan abin da yake caca ne, al'ima, dukkan nau'in caca gaba ɗaya ya shiga ciki. Cacan nan ta karta ne, cacan nan ta kalanda ne irin wanda ake yi da, ko aka yanzu an daina yi da, ko ta caca da ake yi ta kalanda da wanda ake cutar mutane a ƙauye.
Ana yi, ana yi.
To har yanzu ka ji ana yi. Duk abin da yake caca ne, akwai mughalaba ta ɓangare ɗaya, ko ka ci kuɗi na ko in ci kuɗin ka. Da zaran abu ya ƙunshi wannan, ka ci kuɗi na ko in ci kuɗin ka, to sunansa caca. Ina ba ta an gani. Da kuma ko me aka yi shi, kowane irin nau'i aka bi a matsayin ko in ci kuɗi na ko ka ci kuɗi na ko in ci kuɗin ka, mughalaba ta hanyar ka ci kuɗi na ko in ci kuɗin ka, sunansa caca. Kuma Allah maɗaukaki ya haramta shi. Haka nan al'ansa, gumaka, bautar gunki, domin shi shirka ne ma kai. To da bautarsa da yinsa, ko da baka bauta masa ba, amma za ka yi shi ka sayar wa wasu ko ka ba wasu su bauta masa, ka shiga cikin wannan abu. Sannan na huɗu shine al'azlam, shine wato kibau da Larabawa suke yin duba da ita. Larabawa suna da wani abu da suke yi na duba, na neman sa'a in za ka yi tafiya. Kowa yana da wasu kibau ɗinsa ko dai guda uku, zai sanya su ya koyo su a wani wuri. Ɗaya a rubuta masa if'al, ma'ana aikata. Ɗaya kuma a rubuta masa la taf'al, kada ka aikata. Ɗaya kuma sai a bar shi haka ba komai a jikinsa. Suna nan a wajen ka ajiye. Don ranar da kai niyyar wata tafiya, ko kai niyyar wata harka ta kasuwanci, ko kai niyyar wani neman aure ko yin aura, wai in kana so ka san wannan abu akwai alkhairi a ciki ko ba alkhairi, sai ka ɗauko wannan kibo ɗin guda uku, sai ka rufe idonka, sai ka zaro ɗaya. In ka zaro if al aikata, to sai ka ce abun alkhairi ne, sai ka je ka aikata. In ka ɗauko kuma la taf'al, kada ka aikata, to ba za ka aikata ba, saboda babu sa'a cikin abu. In tafiya ce sai ka fasa ta, babu sa'a. In kuma ka ɗauko wanda babu komai a ciki akan a jikinsa, sai ka sake mayarwa ka ce har yanzu abin bai ba, sai ka sake. Haka suke. To wannan nau'i ne na duba da neman sa'a a wajen wani Allah subhanahu wa ta'ala. Yinsa yana daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya haramta shi. Haramun ne za ka yi wata tafiya sai ka je wajen wani malami ka ce ya duba maka.
Akwai sa'a ko babu sa'a? Ko kuma irin yadda wasu suke dabara, ni ba na duba amma dai zan maka istikara. Me istikara? Me za ka yi masa istikara? A musulunci wani baya wani istikara. A musulunci in kana son istikara kai kake yi da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai istikara kamar yadda yake karantar da su alqur'ani. Sahabbai suka ce haka manzon Allah ya karantar da su istikara. Sallah ce raka'a biyu za ka yi, sai kai wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Idan abun alkhairi ne zai yiwu, in ba alkhairi ba ne ba zai yiwu ba. In ka ga ya yiwu alkhairi ne, in bai yiwu ko ba alkhairi ba ne, ka rungumi kaddara ka ce bai haka shi maka alkhairi. Wannan shine istikhara da musulunci. Amma yan dabo ne, yan tsubbu su ne masu dabara wasu mutane, saboda in sun ce duba ne za a ce a an ce duba ba kyau, sai su ce istikhara nan ma duk ɗaya ne. Da wanda ya ce ne maka istikhara ne, da wanda ya ce ne maka duba ne, duk kai musu kuɗin goro amman magamiya, duka haramun ne. Waɗannan abubuwa Allah madaukake ya haramta su, ya ce kazanta ne. Shi yasa yana daga cikin sabanin da malamai suka yi akan wannan aya, shin giya najasa ce ko ba najasa ba ce? Saboda Allah maɗaukaki ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, sai ya ce me? Rijis, kazanta ne. Ar-rijis kuma suka ce an-najis ne, najasa. Saboda haka suka ce giya najasa ce a wajen wasu malamai. A wasu malamai suka ce a wannan najasar ba ana nufin an-najasatul hissiyya ba, ba ana nufin najasa ne wanda in ka taba ta zama najasa ba, ana nufin najasa ne ta ma'ana. Shi yasa aka kawo caca, domin caca ai ba ta da jiki. Dan ma aka ce ka nuna caca daga nan zuwa shekara 100 ai ba ka nuna ta ba, babu ita, ballanta za ka ce ita ma najasa ce. Kuma in ka taba jikin gunki ba wanda ya ce ka taba najasa sai ka wanke hannunka. An gane ko? Saboda haka suka ce wannan ba najasa ce ta jiki ake nufi ba, ana nufin najasa ne a ma'anance, saboda abun kazanta ne aikata shi. Shi yasa ma Allah madaukake ce min amali shaytan, ai daga aikin shaytan, wato aikin ne aka sifanta shi da najasa, ba wai abin ne in ya taba ka najasa ba. Ina fata an gane. Suka ce kuma da najasa ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su zo su yi ta kwalalar da giya a cikin gari lokacin da aka haramta ba, domin in dai har aka ce duk inda ka bi lungu za ka ga giya tana gudana, to ai kuma ranar da duk wanda ya kama tafiya zuwa masallaci duk jikinsa najasa ne kafin ya shiga masallaci, da ba za mu je sallah ba kenan ranar. Wannan yana daga cikin sabanin malamai akan shin giya, idan waɗanda a wani waɗanda suke ganin cewa giya najasa ne, inda akan wani kuskure wani mutum da ya watsa maka giya a jikinka, to a wajen su wannan rigar ba za ta yi sallah ba sai ka wanke ta. Amma a wajen kashi malamai na biyu a su ba najasa ba ne a wajen su, shan ne in ka sha ka aikata aikin manajasta, amma ita in ta taba ka ba matsala a wajen su. Ina ba ta an gane. Sannan Allah madaukake ce aikin shaidan ne. Sannan kuma Allah madaukake har yanzu ya ce ku nisanci waɗannan abubuwa ku samu rabo. Ku duba irin yadda Allah maɗaukaki ya faɗi irin sakamakon mutumin da yake aikata waɗannan abubuwa. Domin na farko Allah maɗaukaki ya ce najasa ne su, ƙazanta ne. Sannan na biyu Allah maɗaukaki ya ce aikin shaidan ne. Sannan abu na uku Allah maɗaukaki ya ce ku nisance su don ku rabauta. Kenan wanda bai nisance su ba ba zai rabauta ba. Abubuwa guda uku Allah maɗaukaki ya faɗa a ciki akan cikin wannan ayar ta kare. Sannan har yanzu Allah maɗaukaki ya ce inna ma yuridu shaytan, iyaka abin da shaytan yake nufi an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ya sanya muku kiyayya da gaba fil khamri wal maisir, cikin giya da kuma caca. Ka san ko waɗannan abubuwa guda biyu suna haddasa gaba mai girman gaske, domin wanda ya sha giya ba uban da ba zai zaga ba, har ubansa sai ya zaga. Ka san ko babu yadda za ana yana zagin mutane a zauna lafiya. Kai mai shan giya har zai iya kai ta'addancin da zai sari wani ko ya soki wani ko ya kashe wani. Kaga dai inda ya kashe wani kuma gaba ta su daga shi da shi familinsa da familin waɗancan duk gaba ta haɗu kenan da kai. Ina ba ta an gane. Ko bai kai zuwa ga kisa ba dai zai yi zagi, alal akalli zai yi zagi. Shi yasa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce maganin mai shan giya kawai a masa bulala 80. Da aka shawarce shi akan maganar mai shan giya bulala 40 za a yi masa ko 80, ya ce a yi masa 80 kawai. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bulala 40 ake yi, amma lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce kai, ya ga fa mutane sun raina bulala 40 ɗin nan, suna wasa da harkar Shan giyan nan me ake ganin ya kamata a musu? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala ya ce ni abin da nake gani, duk wanda ya sha giya to ba za ka rabu da soki burutsu a bakinsa ba, zai yi maye. In ko yayi maye to ka san dole sai ya yi kadafi wani kafin ya wartsake, sai ya yi kadafi wani, dole sai ya yi kadafi wani kafin ya wartsake. Ya ce to kaga mai kadafi ko bulala nawa ake masa? Bulala 80. Ya ce na haka ku masa bulala 80. Ijma'in sahabbai ko kullu aka yi masa bulala 80. Kaga kenan yana daga cikin abin da wato giya take haifarwa. Haka kuma ita caca. Shi yasa duk inda ka je gidan caca da wuya kaga an tashi an gama bai faɗa ba. To mutum ne haka kawai ya gwada kuɗin sa yana gani, saboda tsabar masifa irin kuma ta caca, bayan an cinye kuɗin sa sai ya ce to bari ya sa hularsa. A cinye hular ya ce bari ya sa riga, ya cire rigar daga shi sai singileti, a cinye ta, ya cire wando ya bar gajeren wando, a cinye kuma har yanzu gani yake zai kwato, shi ne gani yake zai kwato kuɗinsa. To in ya gaba babu sarki sai Allah, an raba shi da tufafin jikinsa ma gaba ɗaya, an bar shi zindir, daga shi sai gajeren wando, ya ce gara a dabu kawai, sai ce gara a dabu. Shi yasa galibi wurin caca ba a karewa a tashi ba a faɗa. To Allah maɗaukaki kuma baya so dukkan abin da zai kawo fitina da gaba da faɗa tsakanin masu imani. Da haka shi sa Allah maɗaukaki ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Iyaka shaytan yana so ya jefa muku gaba ne da kiyayya tsakanin ku a cikin sha'anin shan giya ɗin nan da caca. Wa yasuddakum an dhikrillah, sannan kuma ya tsare ku daga ambaton Allah, wa anis salati, ya tsare ku daga sallah. Shan giya yana daga cikin abin da zai hana ka ambaton Allah kuma ya hana ka tsaye da sallah. Haka nan ita ma caca tana daga cikin abin da za ta ɗauke maka hankali, ta raba ka da ambaton Allah kuma ta raba ka da sallah. Domin mutum ne yanzu an fara caca da shi, yana gani an cinye masa 10,000 sa da sauran yan 2,000 sa a hannu, sai ya ji ana Allahu akbar ana kiran sallah. Ko ɗaya abokin nasa dan ya gudu ya ce mu je mu sallah, zai ce ba zai yi ba, saboda yana ganin gara a sake yi ko zai kwato shi ba. Da wannan malamai suka ce to wannan yana nuna dukkan abin da yake shagaltar da mutane ambaton Allah, yake shagaltar da mutane sallah, to haramun ne, ba sai giya da ta kawai ba. Domin Allah maɗaukaki ya ce wa yasuddakum, daga cikin abubuwan da yasa aka hana ku shan giya da caca, saboda za su tare ku, ba za ku yi ambaton Allah maɗaukaki ba, za ku yi sallah ba, za ku yi da sallah. Da haka suka ce kenan dukkan abin da ke ɗauka hankalin musulmai, ya ɗauke hankalinsu akan ambaton Allah, ba za su yi karatun Alkur'ani ba, ba za su yi zikirinsu ba, ya ɗauke musu hankali, ba za su yi sallah akan lokaci ba, ba za su tsaya da sallah ba, to wannan abin haramun ne. Irin waɗannan abubuwan ka wannan zamanin fa haddith wala haraj, suna da yawan gaske. Shi yasa magabata suka ce irin su lido, irin su karta, duk sun shiga cikin wannan ayar wa suddakum an zikrillahi wa anis salat. Lido, caca, a karta, dara, da duk irin waɗannan wasannin da suke ɗauke hankali su hana mutane sallah, su gem, su ƙwallon kafa, su wane ne, duk tattara suka sa ciki wai suddakum an zikrillahi wa anis salati. In kuma akwai wanda zai iya rantsuwa da Allah ya ce lalle ƙwallon kafa ba ta ɗauke hankalin matasa akan ambaton Allah da karatun Qur'ani da sallah, ya daga hannu. In akwai abin da ke ɗauke hankalin matasa ya hana su karatun Alkur'ani, ya hana su sallah akan lokaci, a wannan zamanin ba abin da ke ƙwallo. Da haka ta shiga cikin mai sudda kuma an zikirin lahi wa anis sala. Kuma wannan ba shine kawai barnar da take cikin ƙwallon kafa ba, ba shi kadai ba ne, ba ita kadai bace. Domin ita ma tana daga cikin me? Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. Ƙwallo tana sa gaba da kiyayya tsakanin musulmai ko ba ta sawa? Tsakanin wa da kani sai kaga ana fada, shi wancan dan menene? Wancan dan mai wancan tim ne, wancan dan tim din ne. Kai akwai wanda ya ce mun wallahi ya ga wani yaro da babansa wuni guda suka yi ba su yi magana ba, saboda wancan dan wancan tim din ne, wancan dan wancan tim din ne. Saboda inda tim Da haka irin waɗannan wasannin da suke ɗauke hankalin mutane, su raba su da ambaton Allah, su raba su da sallah, su karya musu tattalin arziki, domin haka karya tattalin arziki ƙwallo tana yi. Matasa da ya kamata su shagalta da neman abin kansu. A daidai lokacin da aka ce maka, inda aka ce maka ana ƙwallo, tim kaza da tim kaza, to wallahi duk shagon da ka buɗe masa ko miliyan 1 ne a ciki sai ya rufe ya tafi kallon ƙwallon. Kuma dan masifa, wai ƙwallon ko da zai kalla ma ba zai kalla a cikin shagonsa ba, wai a cikin mutane ya fi daɗi. Kuma duk inda aka yi gidan kallon ƙwallo a wannan zamanin, sai ka ga cewa ɓarayi sun yawa ta wajen unguwar, da 'yan sara suka sai sun yawa. Duk inda aka je gidan ƙwallo galibi da wuya kaga an gama an tashi lafiya. Sai an samu rikici, sai an samu gaba, sai an samu faɗa. Da haka shi yasa duk irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda musulunci baya son mutane su shagalta da shi. Su shagalta da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, su shagalta da karatun Alƙur'ani, su shagalta da tsaye da sallah akan lokaci. Kuma dama ita ƙwallo ba a yin ta ma sai can magariba ta yi kusa. Sai da aka duba sallar da lokacin ta dama ba shi da yawa. Ita ce yanzu yanzu nan za ta zama baka yi ta akan lokaci ba, sai aka sa ƙwallon dama sai wajen ƙarfe 5:30 magariba ta kunno kai, to a lokacin kuma sai a zo a raba. Kuma bayan cin wannan tim ɗin ya ci wancan tim ɗin, ba shi kaɗai ne abin da ke sa gaba ba cikin ƙwallo. Domin haka kawai ɗan ƙwallon yana tafiya kana ganin zai je ci gidanku sai ka sa kafar ka sare kafafunsa. Da za ba zai ji haushin ka ba. Dole ne gaba ta kullu tsakanin ku, saboda kana gani kai yana ganin ka masa kutubu, kana nema ka kutuba bakin sa da kasa, ka karya wani. Da haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda shari'a ba ta so musulmai su shagalta da shi, su bar abin da ya kamata a ce su shagalta da bautar Allah Tabaraka wa ta'ala da neman abu halal ɗinsu wanda zai haɓaka musu tattalin arzikinsu. Shi yasa za ka ga wato saboda dabara irin ta manya-manyan arnan duniya, su ba su mai da hankali akan ƙwallon ba, amma kullum ingiza mai kan turo suke muku, ku ku mai da hankali akan ƙwallon. Ka taɓa ji Amerika ta ɗauki kofi a duniya tun da kake? Me yasa ba za ta ɗauka ba? Ya kamata a ce ta ɗauka. Amma ku take so duk ku mai da hankalin ku nan. Allah ya sauka. Matasa su ki karatu, domin duk wanda ƙwallo ta ɗauke masa hankali, to dukkan karatu da ka sani ba zai ba, ba zai karatun addini ba, ba zai karatun zamani ba. Allah ya kiyaye. Da haka Ubangiji ta'ala ce wa yasuddakum an dhikrillah, shaytan kuma yana so ya tsare ku ne daga ambaton Allah, wa anis salati, daga sallah. Fa hal antum muntahu? Allah maɗaukaki ya tambaya, ya ce shin kun hannu bayan an riga an ce muku an haramta muku, kun hannu ko ba ku hannu ba? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce intahaina, intahaina, mun hannu, mun hannu, mun hannu. Daga lokacin kuma suka hannu. Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ubangiji ta'ala ce wa ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'u Rasul, kuma ku bi manzo sallallahu alaihi wasallama, fahzaru, ku kiyaye saban Allah maɗaukaki, kada ku aikata shi. Fa in tawallaytum, idan kuka juya baya ba ku bi Allah ba, ba ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin, abin da yake kan wannan manzo namu, inji Allah maɗaukaki, al-balagh shine isarwa, al-mubini wanda yake bayyananne a fili. Shine abin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya isar da saƙon Allah maɗaukaki, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar. Ubangiji ta'ala ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka raba su, aka ce ku bi Allah, sannan aka sake cewa ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabanin idan ka duba wurin da Allah madaukake ce a bi ulil amri, sai ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, sai ya ce wa ulil amri, bai ce wa ati'u ulil amri ba. Malamai suka ce hikimar a nan saboda duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya bi Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya umarni sai da abin da Allah ya yarda da shi, baya hani sai daga abin da Allah maɗaukaki baya so. Amma duk wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai iya umartan ka da abin da ba shine daidai ba. Da haka shi yasa Allah maɗaukaki sai ya hada biyayyar su shugabanni ko malamai, domin malamai sun fassara ulul amri, wasu malamai sun ce ana nufin shugabanni, wasu malamai suka ce ana nufin malamai.
Wasu malamai suka haɗe suka ce da shugabanni da malamai su ne ulul amri. To Ubangiji ta'ala sai ce ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ku bi shugabanni da malamai. Ma'ana bin nasu ya zama in sun bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zama sabawa Allah suka yi ko sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi, to ba za a bi su ba. Ina fata an gane. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya bi shi ya bi Allah ne kai. Shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makauniyar biyayya ake masa. Duk abin da ya umarce ka, ka gane ko baka gane ba, ka sallama masa. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya bi Allah. Amma duk wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a masa makauniyar biyayya. Ka ce duk abin da wane ya ce zai kai, duk abin da ya ce maka kai za ka yi. Idan kai haka za ka fada cikin halaka. Ba a biyayya in akan saban Allah ne, ba a biyayya in akan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka cancanta su yardar da su in har sun kasance masu imani. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Ubangiji ta'ala ce laisa 'alal ladina amanu, bai zamo akan waɗanda suka yi imani ba, wa amilu salihati, da kuma suka aikata kuma aiki na ƙwarai, junahun laifi. Ma'ana babu laifi ga waɗanda suke masu imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci, idza mattaqaw, matuƙar sun ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa amanu, kuma sun yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na gari, thumma taqaw, sannan kuma suka ji tsoron Allah, wa amanu, suka yi imani, thumma taqaw, sannan suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokinsa, wa ahsanu, kuma suka kyautata ayyukansu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukake yana son masu kyautata aiki. Wannan aya lokacin da aka saukar da haramcin giya, wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka samu damuwa akan ƴan uwansu da suka mutu suna shan giya kafin a haramta ta. Suna ganin cewa to yanzu yaya su wani za su, ga wani nan, ga wani nan, mutanen kirki, amma sun samu matsala saboda sun mutu lokacin ba a haramta giya ba. Su suna ganin cewa kar fa sun zama cikin masu laifi. Sai Allah madaukake saukar da wannan aya ya ce a'a, laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junah. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai to ba za su zama masu laifi ba. Ai lokacin ba a riga an haramta giya ba, iya abin da za su yi na imani duka sun yi, aiki na gari sun riga sun aikata, to ba a riga an ce musu giya lokacin haramun ba ne, ballantana su bari. Da haka shi sa Allah madaukake ce ba su da wani laifi fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci, domin sun ci shi ne kafin me? Kafin a haramta. Bayan an riga an haramta shi, to a lokacin ne idan ka ci ko ka sha kayi laifi, amma kafin a haramta idan ka sha baka yi laifin komai ba, Allah madaukake ba zai kama ka da laifi ba. Da haka shi sa Allah madaukake ce waɗanda suka masu imani kuma suka yi aiki na ƙwarai ba su da laifin komai cikin abin da suka ci, matuƙar dai sun yi takawa. Allah maɗaukaki ya maimaita takawa a cikin wannan ayar har sau uku. Idan mattaqau, matuƙar sun yi takawa sun tsare dokokin Allah, wa amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Sannan sai sake cewa sun mattaqau, sannan suka kiyaye dokokin Allah, wa amanu, suka yi imani, sun mattaqau, ya sake cewa suka tsare dokokin Allah ne, wa ahsanu, suka kyautata aiki. To sai malamai suka ce to wannan maimaicin da aka yi duk ma'anarsa ɗaya ne ko akwai bambanci tsakanin maimaicin da aka yi? Kun san dai kullum magana muna faɗa cewa idan magana cewa za ta ɗauki ma'ana, a ce za ta ɗauki wata sabuwar ma'ana ta fi fasaha akan a ce maimaitawa aka yi. Da aka ce sa suka ce to lalle wannan maimaici wato ba maimaici aka yi ba, kowanne takawa da aka faɗa akwai abin da ake nufi da ita, amma sai suka sha bamban wajen me ake nufi da takawa. Kaɗan daga cikin maganganu guda uku da malamai suka yi akai. Malamai na farko da suka ce faɗin Allah Maɗaukaki na farko, idan mattaqau, idan suka tsare dokokin Allah Maɗaukaki, wa amanu, suka yi imani, suka ce ai idan suka tsare dokokin Allah Maɗaukaki wajen shan giya suka ki sha, wa amanu, kuma suka yi imani bi tahrimiha, da haramcinta.
Suka barta ba su sha ba bayan an haramta, sannan kuma suka yi imanin cewa ita din haramun ce. Domin ko baka sha giya ba, in ka ce giya halal ne a musulunci, ka kafirta, domin ka karyata Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da yake ma'lumun min addini bi darura ne, wanda karara shari'a ta riga ta bayani akan haramcin sa, duk wanda ya ce halal ne to ya kafirta, ya bar addinin musulunci. Amma wanda ya aikata bai ce halal ba ne, to shi ko bai kafirta. Da haka suka ce ittaqaw na farko, idza mattaqaw shurbaha, suka kiyayi shanta ba su sha ba, wa amanu bi tahrimiha, kuma suka yi imani da haramcinta. Sannan sai Allah maɗaukaki ya ce thumma taqaw wa amanu, sannan suka tsare dokokin Allah, suka yi imani. Suka ce to tsare dokokin Allah na biyu da Allah maɗaukaki ya faɗa, takawa na biyu, ma'ana suka dawwama akai kuma. Yau in ka yarda cewa shan giya haramun ne kuma ka bari baka sha, amma kuma gobe sai ka koma kana sha, ai akwai matsala. Da haka sai sabon Allah maɗaukaki ya ce thumma taqaw wa amanu, sannan suka ci gaba da tsoron Allah maɗaukaki ba su sha ba, suka ci gaba da imani kuma da cewa lalle wannan giyar haramun ce. Thumma taqaw wa ahsanu, sannan kuma suka ƙara gaba wajen tsare dokokin Allah subhanahu wataala din har suka kai matsayin muhsinu. Kun san a martaba ta musulmai kashi uku ne, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisin Jibril. Martaba ta musulunci, darajat: al-islam wal iman wal ihsan. Waɗannan darajoji ne duka na musulmi da suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu matsayin su iyakacin su muslimun, wasu sun kai matsayin mu'minu, masu imani, wasu kuma sun kai matsayin muhsinuna, masu kyautata aiki. To shine suka ce at-taqwa ta ƙarshe, ma'ana bayan sun tsare dokokin Allah subhanahu wataala, sun yi imani da haramcin giyan kuma suka dawwama akai, sannan kuma suka ƙara tsoron Allah subhanahu wataala har suka kai matsayin ihsan. Wanda al-ihsan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi ma'anarsa, ya ce an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan mutum yana so ya kai matsayin muhsini, ya kai matsayin mai kyautata aiki, to sai ya zama cewa yana bautawa Allah maɗaukaki kamar yana ganin sa. Yanzu Allah ce domin kai in baka ganin sa ma, shi Allah maɗaukaki yana ganin ka. Akwai bambanci tsakanin wanda ya sa maka doka kana ganin sa ya sa maka dokar da kuma wanda baka ganin sa. Yanzu in aka ce wannan wani ogan ka ne, sai ya sa maka doka ya ce lalle lalle kar ka tashi sai ƙarfe 4 ta yi cif, domin ƙarfe 4 aka ce a tashi a ofis. In ka san yana ofis, ba yadda za ka tashi, saboda ka san yana nan yana ganin ka. A ce kai sakatarensa ne, yana daga ciki, kana daga waje, in zai wuce dole sai ya ganka. In ka san yana nan, to za ka kiyaye wannan dokar sosai sosai, ba za ka taɓa yadda ka tashi ba. Kai ko ƙarfe 4 aka ce ka tashi ma, aka ce ka tashi, in ka san oga yana nan, za ka ce dole sai oga ya tashi tukuna. Amma idan ka san oga ya yi tafiya yau, baya gari gaba ɗaya ko baya ƙasar ma, to kaga sai abin da ka ga dama kai, saboda ka san me baya nan. Ma'ana kiyaye dokar da zaka yi in yana ganin ka daban take da in baya ganin ka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muhsini, wanda ya kai matuƙa wajen kyautata aiki, shine wanda yake bauta wa Allah kamar yana ganin Allah. Ba zai taɓa kuskura kenan ya karya dokar Allah subhanahu wataala ba, domin yana bautar Allah ne kamar yana ganin Allah. Wannan wato ma'ana ta farko kenan wajen maimaicin attaqwa, attaqwa da aka yi. Wasu malamai suka ce faɗin Allah maɗaukaki idza mattaqaw wa amanu, suka ce attaqwa ta farko, kiyayewa na farko, sun kiyaye dukkan abin da Allah maɗaukaki ya haramta musu tun kafin ma a haramta giya. Sauran abubuwan da aka haramta sun kiyaye. Shine idza mattaqaw wa amanu, suka yi imani, suka tsare dokokin Allah tun ba a haramta giyar ba. Duk abin da Allah maɗaukaki ya haramta musu sun bari. Thumma taqaw wa amanu, sannan kuma lokacin da aka saukar da haramcin giya, nan ma sai suka tsare dokokin Allah subhanahu wataala, suka yi imani da haramcin nata. Thumma taqaw wa ahsanu, sannan kuma har yanzu bayan sun riga sun yi imani da haramcin nata, sun kiyaye dokar Allah maɗaukaki akan ta, ba su yadda sun sha ba, sannan kuma sauran dukkan abubuwan da aka umarce su daga bayan haramta giyar ma, nan ma sun ci gaba da tsoron Allah subhanahu wataala da kiyaye dokokinsa da imani, ba su kare dokar Allah subhanahu wataala ba. Wannan shine ma'ana ta biyu. Ma'ana ta uku, idza mattaqaw wa amanu, Sun kiyaye dokar Allah subhanahu wataala. Farkon abin da Allah maɗaukaki ya haramta shirka, sun kiyaye, ba sa yin shirka. Sun yi imani da Allah, sun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat thumma taqaw wa amanu, sannan kuma suka tsare dokokin Allah subhanahu wataala wajen manya-manyan laifuka da Allah maɗaukaki ya haramta, irin su shan giya, irin su caca, duka suka bari ba sa aikatawa. Thumma taqaw wa ahsanu, sannan suka tsare dokokin Allah subhanahu wataala cikin ƙananan laifuka ma ba sa aikatawa. Wannan shine magana ta uku cikin maganar malamai. Ma'ana ne duka abu idan ka tattara shi yana komawa zuwa ga tsare dokar Allah subhanahu wataala har zuwa komawa ga Allah. Mutum ya zamo cewa kafin ya san abu, da zaran ya san, kafin ya san abu, idan baka san kaza haramun ba ne, to wanda ka sani haramun din kana kiyayewa. Da zaran ka san wannan ma haramun ne, shi ma sai ka hada shi da cikin wayancan abubuwan da ka sani haramun ne, kuma ka dawwama akai har ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya Allah maɗaukaki, ka so mu koma gare ka muna bautar da hakikanin bauta. Na.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم، تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Lalle Allah maɗaukaki zai jarrabe ku da wani ɓangare na abin farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannayenku ma za su iya kamawa a kusa kusa da ku, wa rimahukum, sannan kuma masun kuma za su iya suka su. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, saboda Allah maɗaukaki ya sani, duk da cewa Allah maɗaukaki ya riga ya san abin da ke ɓoye da kuma abin da ke bayyane, amma Allah maɗaukaki ya san wato ilimi a zahiri a fili, ta yadda kuma za ku san cewa Allah maɗaukaki bai zalunci bayin ba, ma'ana ya sanar da ku ce. An gane ko? Dan Allah maɗaukaki ya sanar da ku man yakhafuhu bil ghaib, wanda yake jin tsoron sa a ɓoye. Domin kuwa haka ba za ku iya ganewa cewa wa yake tsoron Allah subhanahu wataala hakikani, wa ya kuma baya tsoron Allah subhanahu wataala ba. Amma Allah maɗaukaki zai kawo jarrabawa dan ku da kanku za ku gane wane ne yake tsoron Allah hakikani, waye kuma baya tsoron Allah. Idan kuma an yi jarrabawa har yanzu, ta hanyar jarrabawa ne Allah maɗaukaki idan ya zo maka sakamako, za ka san cewa lallai ka aikata laifin a fili, domin an jarrabe ka, ba a barka da abin a cikin zuciyarka kawai an kama ka da laifi ba. Allah maɗaukaki idan ya umarni, kafin ya umarnin ya san suwaye za su bi, suwaye ba za su bi ba. Amma ba zai bar umarnin sai ya ce tunda na san ga waɗanda za su bi ni bari in musu kyakkyawan sakamako, ga waɗanda ba za su bi ni ba bari in musu mummunan sakamako. A'a, Ubangiji ta'ala ba zai yi haka ba, baya zalunci. Sai ya umarce ku. Idan ya umarce ku, waɗanda suka bi dama ya san za su bi, zai musu kyakkyawan sakamako, kuma su ma sun san abin da aka musu sakamako a kai. Waɗanda ko ba su bi shi ba zai musu mummunan sakamako, kuma dama ya san ba za su bi shi ba, amma zai musu sakamako ne akan abin da suka san sun aikata. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji ta'ala ce liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka kuma falahu azabun alim, yana da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wannan aya abin da take magana akai, tana magana akan wato wata jarrabawa da Allah maɗaukaki zai yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma jarrabawar da Allah maɗaukaki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Domin wannan aya ta sauka a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiya umra tare da jama'arsa. Mutumin da yake cikin harama da aikin hajji ko umra an hana masa yayi farauta, kamar yadda za mu karanta aya ta gaba. An hana shi yayi farauta. Haka nan wanda yake cikin iyakar harami, iyakar harami an haramta masa shi ma ya kashe dabbobin da suke cikin iyakar harami. To Allah maɗaukaki ya haramta musu farauta, amma sai ya jarrabe su. Sai ga namun dajin nan kaca-kaca a gaban su a kusa da shi yasa Allah madaukake ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Allah maɗaukaki zai jarrabe ku da wani ɓangare na wato abin farauta, abin farauta na kan tudu ba na cikin ruwa ba. Shi yasa ce bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum, wanda wasu ma za ku ga hannunku ba za su iya kamawa.
Haka kawai za ku ga tsuntsaye sun zo suna ta shawagi a kusa da ku, wani ma sai ya hau kafaɗarka, kuma ba dama ka kama, ko mai yawa kana jin yunwa. Tanaluhu aydikum, hannunku ma za su iya kamawa, wa rimahukum, ga sunan kusa da ku, in za ku iya harban su da kibiya ko ku soke su da mashi ba za ku iya, amma kuma an jarrabe ku ne an hana ku. Liya'lam Allahu man yakhafu bil ghaib, domin Allah maɗaukaki ya bayyanar da wanda yake jin tsoron sa a ɓoye. Wannan kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama aka musu. Da aka saukar da waɗannan ayoyi din kuma sai ya zama da cewa ga nan dabbobi ko ina da ko ina, tsuntsaye ga sunan kata-kata, kuma jarrabawa ne aka za ka iya haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Kamar yanzu ne mutanen wannan zamanin a jarrabe mu da kuɗi. Ka san su wancan lokacin kuɗi baya cikin abin da ya dame su ko? To amma kamar wannan zamanin da muke ciki ne, haka kawai sai a rinka je wani naira dubu dubu da naira 500 500 akan hanya, kuma a ce kar kowa ya taɓa. Ana akwai matsala ko? Saboda wani zamani ne da muke ciki na bala'i, na musibar son kuɗi. Manya da yara, mata da maza, masu hankali da mahaukata. Don mahaukata ma kuɗi suke so. To wani mahaukaci ne an san yana yawan abin nan kale a kasuwa in an tashi a kasuwa. Wani bawan Allah kuɗinsa suka faɗi a ɗan tsakanin wurin da mahaukacin yake kwana. Sai aka ce ku tambayi mahaukacin nan fa, dan akwai shi da yawan kale ranar Juma'a in an tashi a kasuwa. Aka je aka tambayi mahaukaci, aka ce da Allah kuɗin wane ne suka faɗi, ko ka tsinta? Mahaukaci ne ba. Ya ce nawa ne? Aka ce 2,000. Ya ce tab, amma wanda ya samu ya caɓa. Kaga yaushe kake tsammanin wannan mahaukacin ya samu kuɗin zai bayar? To kamar haka ne a wannan zamanin a jarrabi mutane da kuɗi. A ce ana zubo kuɗi ga sunan kaca-kaca. Naira 1,000 tana faɗuwa kafaɗar kuma an ce kar ka taɓa. To haka aka jarrabe su, namun daji ga sunan abun farauta wanda zaka kama ka ci, amma kuma sai aka ce an haramta muku ku farauta a lokacin. Ubangiji ta'ala ce fa man i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, falahu azabun alim, yana da azaba wacce take mai radadi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Allah ma ya karanta wannan aya, amma an nuna min cewa lokaci yayi, kuma aya ce da take ɗauke da hukunce-hukunce masu yawa. Sai dai in ce Allah madaukake ya bashi lada, ya bashi amarya, amma ta mota. Kar ba ta saki ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yi mana. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
All across ocean and